Za ka yi mamaki. A Kenya, wasu 'yan ƙungiyar asiri da dama sun kashe kansu da yunwa. Mutane da dama sun ɗora alhakin kisan a kan shugaban cocin Good News International mai suna Paul Mackenzie Nthenge, wanda ya ce mutuwa ta hanyar yunwa ita ce kaɗai hanyar saduwa da Yesu Almasihu. To amma ta yaya shugabannin coci masu tsauran ra'ayi ke iya jan ra'ayin mabiyansu bin wannan mummunar tafarki? Da farko, ana iya ɗaukar ƙungiya ta addini a matsayin wani ɓangare na imani na ibada. Galibi ana samun su cikin tsirarun ƙungiyoyin addini da ba aminta da su ba. Kuma yawanci jama'a na ɗaukan su a matsayin mafi hatsari ko barazana. Shugabannin coci masu tsatsauran ra'ayi suna amfani ne da dabaru daban-daban domin shawo kan mabiyansu. Misali, ana sawa jama'a tsoro ko shakku a zukatansu, sannan ana danganta su a matsayin masu iko na musamman. Misali, ganawa kai tsaye da Ubangiji. Sun fi jan hankalin marasa galihu da mutanen da ke cikin matsi na rayuwa. Suna kuma ƙirƙiro da dogaro na kuɗi da kuma ware mambobinsu daga cikin jama'a. Akwai misali da yawa na irin ƙungiyoyin addinai masu tsauran ra'ayi a duniya. A shekara ta 2000, an ƙona 'yan ƙungiyar addini sama da 700 da ransu a Uganda. A lokacin, shugabanninsu sun yi ikirarin cewa za a yi tashin duniya. A shekara ta 2016, wasu Kiristoci da dama sun mutu a Kenya bayan da shugabannin cocinsu sun ce da su shan magani rashin yin imani ne ga Allah. A don haka, ta yaya za mu iya gane tsatsauran ra'ayi? Na farko, a zurfafa bincike akan ƙungiyar da aka gani a yanar gizo. Yi tambayoyi ko an yi alkawarin ba da lada a ƙungiyar. Shin mutum ɗaya ne ke da cikakken iko? Duba ko akwai matsin lamba ko alamar sauya salon rayuwarka ko kuma imaninka. Ta yaya za a yi idan aka tsinci kai a cikin irin waɗannan ƙungiyoyi? Maza a nemi shawarwari da kuma goyon baya daga dangi da abokan arziki.